نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا ‘yan uwa musulmi na cikin garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchin tarayyar Najeriya, sauran ‘yan uwa da muka taho daga wurare daban-daban nesa da kusa, Allah cikin nufin shi da ikon shi ya ƙaddare mu da haɗuwa a wannan ƙofar gida mai albarka, ƙofar fadar mai martaba Sarkin Katagum, Alhaji Umar Faruk OON da Umar Faruk na biyu. Allah ya ƙara wa rayuwar shi da jagorancin shi albarka. Ina jaddada mana gaisuwar addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Bayanai sun riga sun gabata. Mun haɗu a wannan gari mai albarka tun daga ainihin lokacin sallar Juma'a har zuwa yau, saboda munasaba ta ɗan uwanmu, abokin aikinmu, Injiniya Aliyu Muhammad Burga, Director Empowerment JIBWIS Nigeria ta ƙasa baki ɗaya, wanda Allah ya sa ya taka matakin alkhairi ga rayuwar musulmi, shine lokacin da ya aurar da ɗaya daga cikin 'ya'yanmu mata. Muna fatan Allah ya albarkaci waɗannan auratayya gaba ɗaya, Allah ya sanya musu albarka, ya kare dukkan fitina, ya azurta su da zuriya ɗayyiba. To, wazuzzuka sun gabata daga manya-manyan malamai, kuma ga shugabanni na ƙasa sun riga sun iso, don haka a taƙaice za mu tattauna game da kyakkyawar rayuwa ga musulmi. Menene kyakkyawar rayuwa ga musulmi? Shine musulmi ya rayu cikin bautar Allah, musulmi ya rayu akan tauhidi, musulmi ya rayu akan sunna, musulmi ya rayu akan kyautata wa maƙota kawai ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Man amila salihan," duk wanda ya aiki mai kyau. Aiki mai kyau yana da rukunai da suke tabbatar da aiki ya zama mai kyau. Sallah aiki mai kyau ne, azumi aiki mai kyau ne, zakka aiki mai kyau ne, kyauta aiki mai kyau, sadaka aiki mai kyau, sadar da zumunta aiki mai kyau, girmama shugabanni aiki mai kyau, adalci ga waɗanda ake shugabanta aiki mai kyau. To, amma duk wani aiki mai kyau sai ya cika rukunai guda biyu ko uku. Na farko, ya zama Allah ne ya ce a yi kuma Allah yana so, kenan ya samu mataki na ibada. Al'ibadatu ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al'amali, min al'aqwali wal a'mali zahirati wal batina. Ibada, duk wani ya tattaro, suna ne da ya tattaro duk wani abin da Allah yake so kuma yarda da shi, magana ko aiki na bayyane ko na ɓoye. To, wannan aiki na bayyane ko na ɓoye Magana ta bayyane ko magana ta ɓoye, wacce Allah yake so kuma ya yarda da ita, wanda Allah yake so kuma ya yarda da shi. To mataki na farko kenan, rukuni na farko. Rukuni na biyu, ya zamanto kayi wannan aikin tsarkake don neman yardar Allah, wato da ikilasi. Ikilasi kuwa shine duk abin da za ka yi na aiki ya zama ibtigha a wajhullah, neman yardar Allah, ba'idan ani shirki war riya'i, nesa da shirka babba, nesa da ƙaramar shirka ita ce riya. La turidu min ahadin jaza'an wala shukuran, baka neman sakayya a wurin kowa ko godiya daga wurin kowa, ko kuma bari in yi dan musguna wani, ko dan in bata musu rai, ko dan in sa su cushe. Baka yi wannan, kana yin ibadar ce kawai don Allah yana so kuma ya yarda a yi, kuma kana yi don neman yardar shi. Rukuni cikan na uku shine mutaba'a, koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yin aikin bisa sunna da yin facakali da duk wani nau'i na bid'a, sawa'un bid'a wacce take na ƙari cikin addini ko bid'a wanda na ƙirƙira, irin bid'an taron suna, irin bid'an sadakan uku, irin bid'an sadakan 40 da makamantansu, irin bid'a na maulidi. Duk wata bid'a ya zama ka yi facakali da ita, ka tsaya ka jajirce akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan aikinka ya cika waɗannan sharuɗa guda uku, shi ake kira aiki mai kyau. Shi yasa Allah ya ce to duk wanda ya yi aiki min zakarin aw unsa, namiji ne ko mace, wa huwa mu'minun, sharadi yana cike da imani, imanin jazimul lazi la yadruquhu shak, irin tabbataccen imani wanda shakka baya shigar mishi, irin mu'minan da Allah ya ce innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu.
إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون.
Na'am. Ulaika Allah ya ce innamal mu'minuna, sani mummunai kawai masu cikakken imani, allazina amanu billahi wa rasulihi, su ne waɗanda suka gaskata Allah, suka tsayar da tauhidi babu shirka, suka gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka jajirce akan sunna babu bid'a, summa lam yartabu, sannan ba su yi kokonto ba. Imani kenan tabbatacce wanda babu kokonto a cikin shi. Ya imani yake zama tabbatacce? Aiki kai gaskata shi. Wajahadu, suka yi ƙoƙari, bi amwalihim, da dukiyoyinsu, wa anfusihim, suka yi ƙoƙari da kawunansu domin su addinin Allah ya samu tagomashi, ko da kuwa su za su shiga hali na tasko, amma burinsu addinin musulunci ya ɗaukaka, burinsu addinin musulunci ya girmama, burinsu addinin musulunci ya faɗaɗa, burinsu addinin musulunci ya kambama, ya zama ya shiga lungu da saƙo, kamar yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi alkawari, duk inda rana ta taɓa leƙawa, ko duk wani gida na tubali da tubali, ko duk wani gida na kara, ko duk wani gida na ciyawa, in dai mutum ɗan adam ko aljani ya taɓa leƙa wurin, wa zilli zalilin, da buwayan mai buwaya, da ƙasƙancin makaskanci, ma'ana ƙi da ƙi, so da so. Allah ya ji kan Sheikh Imam Abubakar Ikara, mataimakin shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙasa, yace ko ana bin masu sallah da sara, sai addinin musulunci ya kai inda Allah ya alƙawari. Saboda haka waɗanda suka yi imani suke ba da dukiyarsu, waɗanda suka yi imani suke ba da lokacinsu, waɗanda suka yi imani suke ba da matsayinsu, waɗanda suka ba da imani suke bayar da iliminsu, waɗanda suka yi imani suke yin addu'o'i don addinin musulunci ya samu tagomashi, ba su yi rowan wani abu daga ciki ba. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim. Allah ya ce ula'ika humul sadiqun, wannan su ne masu gaskiyar imani, ba Cuwa a imaninsu. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce sharaɗin man amila salihan, wanda ya aiki mai kyau, min zakarin au unsa, namiji ko mace, wa huwa mu'minun, alhali yana mumini irin imanin da muka zayyana. Allah ya sai da ya rantse ya ce falanuhyiyannahu hayatan ɗayyiba. Wallahi tabbas za mu rayar da shi rayuwa ta natsuwa, rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwar da babu damuwa a cikinta. A lokacin da ake kukan tsadar rayuwa, shi ya san ba mai azurtawa, ba mai talautawa, ba mai ɗaukakawa, ba mai ƙasƙantarwa sai Allah. Saboda haka yana nan cike da natsuwar shi domin ya yi aiki mai kyau. Allah ya sa mishi rayuwa ta natsuwa. Bayan rayuwa ta natsuwa, Allah ya ce wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. Kuma wallahi za mu saka musu sakamakon aikinsu da mafi kyawun abin da suka aikata. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu yi rayuwa ta musulunci. Rayuwar musulunci ita za ta yaye mana damuwa na rashin tsaro. Rayuwar musulunci za ta yaye mana damuwa na tsadan abinci. Rayuwa ta musulunci za ta yaye mana damuwa na rashin kwanciyar hankali, na rashin ci gaba, karyewan tattalin arziki. In dai muka rayu na musulunci, ba za mu ga kunci ba. Amma rashin rayuwar musulunci shine Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri.
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Sannan
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها.
Na'am.
وكذلك اليوم تنسى.
Domin ji yadda ake samun rayuwa mai kyau shine bin Allah da yin aiki na gargari. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce wa man a'rada an zikiri, wanda ko ya kau da kai daga bin dokokin Allah. Allah ya ce yayi, ya ƙi. Allah ya ce ya bari, ya ƙi bari. Allah ya mishi ni'ima, ya ƙi gode wa Allah. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce fa inna lahu ma'ishatan donka, akwai tsadar rayuwa, akwai kuncin rayuwa, akwai rashin tsaro ga duk wanda ya kau da kai daga bin dokokin Allah. Saboda haka ya kamata mu tambayi kanmu, domin Allah ya yi mana yankan uwa wanda ya ishi tayi, yana magana direct ga cikamakin annabawa, shugaban manzanni, shugaban 'ya'yan Adamu, mai ceton masu ceto, khairul bariya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ma asabaka min hasanatin.
ما أصابك من حسنة فمن الله.
Sannan
وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Saboda
وأرسلناك للناس رسولا.
Na'am.
وكفى بالله شهيدا.
Allah yana magana da wanda ya fi kowa, wanda wayayi wayayi kaman shi, waye san daraja ya tashi, wanda ya je inda ba wani wanda ya je, ko da zuci cikin mazaje, shi da takalman shi ya je nan ga Allah ba da shamaki ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce mishi ma asabaka min hasanatin fa min Allah. Duk abin da ya shafe ka mai kyau, kwanciyar hankali, arhar rayuwa, ɗaukaka, cin nasara, ci gaba, zama lafiya, in dai ka gan shi, Allah ya ce to wannan garaɓasa ne, bonus ne daga Allah. Domin ba ka da abin da za ka ba wa Allah na biyan hayan ƙwayan ido guda ɗaya da ya baka, baka da kuɗin da za ka biya bil ɗin. Saboda haka duk alherin da ka gani bonus ne Allah ya maka. Amma wa ma asabaka min sayyi'atin, sunkuyan alkhairi kuwa, to binciki kanka fa. Allah ya yi mana ishara direct, yana magana da manzon Allah. Waye kai, waye ni, waye ku, waye su, waye mu? In Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce idan ya ga mara kyau ya binciki kanshi, to mu dan me dan yanzu da muke kukan tsaduwar rayuwa ba za mu binciki kanmu ba don mu gyara? Allah ya yi mana, sai mu zauna muna kukan daɗi.
Ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Allah ya ce, wa arsalnaka linnasi rasula, mun aiko ka zuwa ga mutane, kai ɗan saƙo ne, isar da saƙon Allah. Wa kafa billahi shahida, Allah shine shaida bisa wannan magana. Saboda haka, ƴan uwa musulmi, mu binciki kanmu, mu gyara ayyukanmu, za mu yi rayuwa ta jin daɗi. Amma tushen rayuwar kunci shine kaucewa bin dokokin Allah. Fa inna lahu ma'ishatan donka, mutum zai yi rayuwa na kunci. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, ranan tashin kiyama ana ruguntsimin tashin kiyama, duniya ta cika ta batse, ƙasa ta cika ta batse, an tayar tun daga mutum na farko har mutum na ƙarshe, tun daga aljanin farko har aljanin ƙarshe, dabban farko har dabban ƙarshe, tsuntsun farko har tsuntsun ƙarshe, ƙwaron farko har ƙwaron ƙarshe, duk wata halitta an haɗu wuri guda. Rana an kusato da ita, tsakaninta da kan mutane mil 1. Ƙwaƙwalwa tana tafarfasa, gumi ya cika cikin ƙasa ya zama kogi, ana bindin-bindin cikin gumi. An shiga bala'i, an shiga masiba. Allah sai kuma ya tayar da wanda bai bi dokokin shi a nan duniya ba, Allah ya tayar da shi makaho. Ya za a kare a wannan rana? Saboda butulci irin na mutum, wai har yayi tambaya, rabbi lima hashartani a'ama wa qad kuntu basira. Me yasa Allah ka tayar da ni makaho, a duniya ina gani? Ya manta in zuciya ta makance fa ganin ido bai yi fa'ida ba. Duk ganin da kake yi in ba bin hanyar Allah kake ba, sunanka makaho. Duk rashin idonka, in kana bin hanyar Allah, kai ne mai gani. Saboda haka in yayi wannan tambaya, ƙala, sai Allah ya ce, kazalika atatka ayatuna, haka hukunce hukuncen mu suka zo maka, fa nasitaha, kai watsi da su, ka mance da su, kamar ma ba a faɗa maka ba. Wa kazalikal yawma tunsa, kai ma yau haka za a yi watsi da kai, a yi facakali da kai, a barka cikin balbalin bala'i. Saboda haka rashin bin dokokin Allah shine tushen fitina a duniya. Rashin bin dokokin Allah shine tushen fitina a gidan barzahu. Rashin bin dokokin Allah shine tushen fitina a gidan lahira. Saboda haka ƴan uwa musulmi, mu gyara, mu bi hanyar Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa, almu'minul qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'minid da'if, wa fi kullin khair. Yace, wahris ala ma yanfa'uka wala ta'jaz, fa in asabaka shay'un fala taqul laula fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, li'anna lawi tuftahu amal shaytan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mumini mai ƙarfin imani wanda bai mancewa da hukunce-hukuncen Allah, bai kasa bin dokokin Allah, bai hana kanshi daga abin da Allah yake so, to shi yafi alkhairi kuma shi Allah ya fi so daga mumini zaune gari banza. Ga imanin amma ba ƙoƙari don tallafawa addinin musulunci. Ga imanin ba za ka ji shi yana kai kawo wurin kira zuwa ga addinin musulunci, ko ya sa dukiyar shi don taimakawa addinin musulunci, ko ya ba da lokacin shi don taimakawa addinin musulunci, ko ya ba da matsayin shi don taimakawa addinin, duk ba damuwan shi ba ne. Amma dai zai yi sallah, zai azumi, zai yi zakka. To mumini mai ƙoƙari da faɗi tashi da kai kawo don addinin Allah ya samu tagomashi ya fi wannan alkhairi, kuma ya fi shi so dubu a wurin Allah. Sai dai dukansu akwai alkhairi, domin kowa zai samu irin nashi matsayi. Saboda haka Allah ya ce, manzo Allah ya ce, wahris ala ma yanfa'uk. Kai ɗan uwa musulmi mummini, kullun ka dinga kwaɗayin abin da zai amfane ka cikin rayuwarka da addininka. Wala ta'jaz, kar ka gajiya, kar ka gajiya. Idan kana cikin ƙoƙarin ciyar da addini gaba, ko kana cikin ƙoƙarin neman abin da zai amfane ka, ya amfani al'ummanka, ya amfani addininka, sai ka samu targaɗe a hanya, ko ka samu karaya a hanya, ko ka samu sartse a hanya, kar ka ce, laula fa'altu kaza lakana kaza wa kaza, da na yi kaza da ba kaza ne zai kasance ba. Fa innal lawi tuftahu amal shaytan, domin cewa da ɗin nan ka buɗe wa shaiɗan ƙofa. Mai tsayarwa ya zo. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. السلام عليكم ورحمة الله.
Sheikh Khalid Usman Khalid daga Jos, Allah ya saka maka da alkhairi da wannan nasiha wadda kai ka ce ya ɗora daga inda Dr. Munir Ilyas ya tsaya. Allah ya saka maku da alkhairi. Bari in amfani da waɗannan saboda wannan lokaci, saboda tafiyar lokaci da yawa, in kira shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna na jihar Bauchi, Profesa Zubairu Abubakar Madaki, ya zo ya yi wa baƙi barka da zuwa a wasu 'yan kalmomi, insha Allahu ta'ala. Amma kafin Profesa iso, bari in kira Alarama Abdulaziz Abubakar Azare ya zo ya karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani. Profesa, tafaddal mashkuran ma'jura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون. هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون. لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون. سلام قولا من رب رحيم. وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم.